Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 14. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da dukkan waɗanda suka riƙi waɗansu ababen bauta koma bayan Allah ta hanyar roƙonsu abinda hakkin Allah ne kaɗai, Allah kaɗai ke da iko akan waɗannan ababen. Juyar da wani nau'in bauta zuwa gare su koma bayan Allah. Allah ya ce, zalikumullahu rabbukumul haqq, zalikumullahu rabbukum lahul mulk, wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah, Allah ce ba su da mallakar daidai da wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino. Kai matuƙa wajen nuna ba wani mamallakin wani abu in ba Allah ba. Duk abin da za ka kira koma bayan Allah, duk abin da za ka bautawa koma bayan Allah, ɓata lokacinka ne, kuma Allah ba zai baka ba. Da bidi'a da shirka duka cushe ne wa Allah, cushe ne wa addinin Allah. Yanzu kwanan nan aka yi ta hayya hayya, an yi dokokin haraji, aka ce waɗansu sun saɗaɗa sun cusa waɗansu abubuwan da ba su 'yan majalisu suka sa hannu ba. To ka kalli abun da kyau tsakani da Allah. Su waɗannan 'yan majalisu ai dokoki suke yi. Aka yi dokokin da aka yi suka amince da shi, aka je a sa hannu. Dokokin fa na ƙasa ne, ake zargin waɗansu sun cusa wani abu a cikin dokokin ya ɗaga hankalin ƙasa. Shirka fa cushe ne wa dokokin Allah, bid'a fa cushe ne wa dokokin Allah. Jama'a mun fahimta? To cushe a dokan ƙasa ma ya ɗaga ma hankali, bare cikin addini. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan, sai ce wa takhluquna ifka. Shirka cushe ne wa Allah. Ga abin da ya shar'anta, ga abin da ya tsara, aka saɗaɗo da waɗansu abubuwa aka sa. Ga abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta zo da shi, aka saɗaɗo da bid'o'i aka cusa. To wani cushen da aka yi a dokokin haraji ya fi ɗaga mai hankali akan cushen da aka mai a addininsa.
Gaskiya ne.
Ai wanda ya zo da bidi'a ya zalunci jama'a. Ka zo da abun da za a yi ta buga jiki ana yi kuma Allah bai zai ba da lada ba. An zalunci jama'a ko ba zalunce su ba? An zalunce su. Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda yayi bid'a aikin banza yayi. To wani ya fi shekara 60 yana yin ta. An cuce shi ko ba a cuce shi ba? To kire ne, kire ne, cushe ne, shirka cushe ne a addini. Wa takhluquna ifka. Kirkira aka yi aka jingina ma Allah abinda ba nashi ba ne ba, bai yarda da shi ba, bai ba da izini ba. Bid'a cushe ne aka yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba annabi ba ne ya zo da ita. A hanya aka cusa a cikin addini. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 15. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shi mawadaci ne cikakkiyar wadata kuma shayabo, ko baka yaba mishi ba ana yaba mishi.
Da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. His Excellency ya shiga ko bai shiga ba?
Ya shiga.
Mai martaba ya shiga ko bai shiga ba?
Ya shiga.
Antumul fuqara'u ila Allah, wallahi mala'iku sun shiga. Antumul fuqara'u ila Allah, annabawa da manzanni sun shiga. Antumul fuqara'u ila Allah, shi kadai ne wallahi bai da buƙata. Ibadarka, bautarka wa kanka kake yi wa. Saboda haka zaka ji ana karanta ayoyin Alkur'ani, man zallabi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba mu Allah rance? Rance ne irin wadda za a ninka maka a ruba maka. Me Allah zai da kuɗinka? Babu. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkal. Allah ce yanzu ku ɗin nan ku ne ake ta kiran ku, ku zo ku taimaka a tafarkin Allah, a taimaki addinin Allah, a yi hidima wa addinin Allah. Faminkum man yabkal. Allah ya ce amma a cikin ku, Allah ya ce ga masu rowa. Yadda muke zaune nan, Allah ya san account ɗin kowa, ya san abin da yake aljihun kowa. Ha antum haula'i, Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ku ne tudu'auna ake ta kiran ku da ayoyi da hadisi, litunfiqu fi sabilillahi, ku ciyar ku taimaka fi sabilillahi. Faminkum man yabkal. Allah ya ce amma daga cikin ku ga waɗansu sun yi ruwa sun yi kyam. Wa man yabkal, Allah ce duk wanda yayi ruwa fa inna ma yabkhalu an nafsihi, Allah ce wa kansa yayi wa ruwa. Wallahu al-ganiyyu, Allah shi wadatacce ne. Wa antumul fuqara, Allah ce ku ne mabukata. In ma ka hana fi sabilillahi, an jima kuma ai zaka daga hannu kana Allahumma. Da a haɗu ko ba da a haɗu ba? Da a haɗu. Da a haɗu. Wa antumul fuqara, Allah ce ku ne mabukata. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw, Allah ce in kun juya baya kun ce ba za ku taimaka ba, wa in tatawallaw, in kun juya kun ce addinin ma ba za ku yi ba, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai kawo canjin wasu wadda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama irin ku ba. Yanzu kai kana nan ai ko sabbi baka haddace ba, to a watan nan ma an yaye mahaddata Alkur'ani, Allah kaɗai zan iya kansu. In baka yi ba ina akwai masu yi? In baka yi ba ma akwai masu yi. Idan buƙatar ka gina gidaje, to wani buƙatar sa gina masallatai. Akwai abin da don baka sa hannu ba zai yi ba. Allah ya ce wa in tatawallaw, in kun juya baya, yastabdil qauman gairakum, Allah zai musanya ku da wasu wadda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku marowata ba. To duk lokacin da ka ji ko cewa ake ka zo ka yi aiki wa addini, to ka zo ka yi aiki ne wa kanka, domin a nan ake ɗiban babban kaso. Ba za a ce ka zo ka yi ba ne don ka taimaki Allah. Jama'a mun fahimta? To haka idan imani ne, ka zo ka tsaya ka yi imani, imaninka ba Allah zai taimaka ba, imaninka ba zai taimaki kowa ba, kai kanka za ka taimaki kanka da kanka. Wa kala Musa.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa kala Musa, annabi Musa ya ce in takfuru antum Wa man fil ardi jami'an. Yace wa banu Isra'ila, inda za ku kafirce duka da mutanen duniya duka, yau kowa ya ce bai zai bi Allah ba, fa inna Allah la ganiyyun hamid. Allah ce ni na wadatu da kowa. Allah ce ko ba ku ba abin da zai canza. Wani yaro ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lakana mishi kalmar shahada dab da zai mutu. Annabi sai ya fito yana alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya tsamar da shi daga wuta. In mutum ya musulunta, shi ake taya murna. Ba wai ku ne musulmin kuke murna ba, ko bai shigo ba ba komai. Kai ma da kake cikin ka fita, wallahi ba komai. Amma shi dai Allah ya mishi goma ta arziki na azurta shi da ya da imani, domin ya haramta mutuwa akan kafirci. To haka ne, in ka yi alkhairi wa kanka, in ka yi imani wa kanka. Ko mala'ika Jibril, wallahi abin da yake ba ma Allah yake yi ba, wa kansa yake ba. In ka galadan na kiran sallah, wa kansa. An ramma da yake jan baki, wa kansa. Ni da nake fassara, wa kansa, wa kai, kowa wa kansa. Yadda muke karatun nan, kake zaune kake ji, wani yanzu haka da azumin a bakinsa gem yake yi, shi ma wa kansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Akwai wani hadisul Kudus, hadisin Abu Zar, yana daga cikin hadisai masu hutar da zuciyar mumini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Sai ce fala tazalamu.
Allahu akbar.
Allah ya ce, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta ma kaina zalunci. In akwai wadda in ya zalunce ka ta sha, akwai wadda zai bi maka ɗinka ne in Allah ya danne hakinka? To shi ma sai ya haramta ma kansa zalunci. Waje altuhu bainakum muharrama. Allah ce kuma na sa zalunci ya zama haramtaccen al'amari a tsakaninku. Fala tazalamu. Allah ce kar sashi ya zalunci sashi. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaituhu. Yace dukkan ku ba kwa kan shari'a illa man hadaituhu. Allah ce sai wanda na shiryar da shi. Fastahduni, Allah ce ku nemi shari'a ta, ahadikum, in shiryas da ku. Yanzu ka ji shari'a duka a hannunsa yake. Duk wanda ake ganin zai iya shiryar da wani, shi ma Allah ya ce sai ya shiryar da shi. Ya ibadi, ya ku bayina. Mala'ika Jibril ya shiga ko bai shiga ba?
Ya shiga.
Annabawa sun shiga ko ba su shiga ba? Salihai sun shiga ko ba su shiga ba? Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum dalun, dukkanku ba shiriya a hannunku. Dalal yana zuwa da ma'anan rashin shiriya. Shine Annabi Musa yake cewa fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Ya ce wa Fir'auna, na maki wancan mutumin ne ya faɗi ya mutu a lokacin ba shiriya a hannuna. Shine kuma Allah yake ce ma annabi wa wajadaka dallan
ووجدك ضالا فهدى.
Allah ya same ka ba shiriya a hannunka, sai shiryas da kai. Allah ya ce kullukum dalun, dukkanku ba shiriya tattare da ku, illa man hadaituhu. Allah ce sai wadda na shiryas da shi. Innaka la tahdi man ahbabta.
Allahu akbar.
Allah ya ce ma annabi ba za ka iya shiryas da wadda kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Allah kadai yake shiryas da wadda ya ga dama. Illa man hadaituhu, sai wadda na shiryas da shi, inji Allah. Fastahduni, Allah ya ce ku nemi shiriya ta, ahadikum, in shiryas da ku. Yanzu jama'a duka kun gane shiriya a hannun Allah take? Ai har lokacin da za a halakar da ɗan annabi Nuhu, yana ta godo yaron nan ya zo, ya zo, ya zo. Inda a hannunsa yake, da ya shirya da shi ko da bai shirya da shi? Da ya shirya da shi.
Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, kullukum ja'i, dukkan ku manyan wata ne, ba wadda yake da mallakar abin da zai ci, illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, Allah ce ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, in ciyar da ku. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah ce duk wanda ka gana kai loma bakin sa, Allah ce ne na bashi. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'iun, dukkan ku manyan wata ne, illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum arin, dukkan ku cikin tsiraici kuke. Da aka ji sai ya ce wannan yaƙin kwatin ne, ana cewa kwatin ne, ya kasan daga inda ta fito. Dukan ku ba ku da abin da za ku rufe tsiraicin ku, ko ganye za ku yi amfani da shi. Allah ya ce na wani. Illa man kasautu, Allah ce sai wadda na tufatar da shi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Shin akwai abin da aka rage yake hannun wani? Haba malam. Haba malam. Ka dubi duk lamba ɗayan rayuwar ya tare ya ce a hannunsa ne. To wancan malamin da zaka je gunsa me zai maka? Ga abin Allah duk ya tare ya ce nashi ne, kuma kai ma ka yadda nashi ne. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-laili wan nahar. Allah ce kuna sabo dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina yafe laifi baki ɗayansa. Fastaghfiruni, Allah ce ku nemi gafara ta, aghfir lakum, gafarta.
Allahu akbar. Astaghfirullah.
Malam, duk wannan ba za ka gane lissafin ba sai ran da aka ce maka yafiya ma sai an kai majalisa sun duba kafin a yafe maka. Yanzu duk zaluncin da ake kaiwa kasafin gabansu ba su suke yanke kayansu ba. To inda kwanaki ma gabansu ake kaiwa a tura grant ɗin kwanaki a ce a raba a jihohi, ɗayansu sai ya ɗauki shekara miliyan 100. To amma da yake abin a hannun Allah yake, yana kallon ka yana fama da kansa, kana tafiya lafiya kalau. Yadda muke nan a azumi akwai leburan da za a cika mai kwangiri da kankare ya ɗauka ya ɗora a kansa kuma ya haura gidan sama. Wannan lafiyar wani gwamna in za a saye ta da bajet ɗin jiharsa zai biya. Haka ne. Innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar, kuna laifuffuka dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ce ni kuma ina yafe laifi duka. Fastaghfiruni, Allah ce ku nemi gafara ta, aghfir lakum, an gafarta. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Kai yasa. Allah ya ce ya ku bayina, ba za ku taɓa kai matakin da za ku amfanar da ni ba, balle ku amfane ni. Wani matsayi da in ka kai da ka amfanar da shi, Allah ya ce ba matsayi. Fatanfa'uni, balle ka amfane ni. Walan tablughu durri fatadurruni, kuma ba wani mataki da za ka kai naka iya cutar da ni, balle ka cutar da ni. Ka san akwai wanda ya fi ƙarfinka, yana da ikon ya cutar da kai sai dai ya barka. Allah ce to inda ni da ku cutar da ni babu. Kuna jin power? Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce ba zai daɗe ni a iko na da komai ba. A ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam har jariri na ƙarshe, Wadda shi ne daga aihuwansa sai tashin alkiyama, mutane da aljanu duka a tada su, kowa tsoron Allahnsa, a duba wadda ya fi kowa tsoron Allah, a ce kamar manzan Allah alaihi salatu wassalam ya taɓa cewa, amma wallahi inni la akshakum lillahi wa atqakum la. Annabi ya ce na rantse da Allah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da kafa.
Gaskiya ne.
Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah ya ce to inda duka tsoron Allahnku zai zama irin na mafi tsoron Allahnku ne, duka duka ba mai sabon Allah sai tsoron Allah, ma za da zalika fi mulki shi ya Allah ce ba zai daɗan da komai ba. Ashe in ka ga mai tsoron Allah, tsoron Allah san shi yake amfani. Ya ibadi, ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, ma na ƙasa zalika min mulki shi'a. Allah ce ba zai tauye komai a mulki na ba. Tun daga halittar farko har ta ƙarshe, mutane da aljanu, a ce kowa rashin arzikinsa kamar Fir'auna ne. Fir'auna yakan tashi da safe ya shiga ofis ya ce yau a yanka jarirai kamar 100 kaza. Ana yankawa suna ihu, iyayensu suna ihu ko a jikinsa. To in duk duniya kowa zai zama kamar Fir'auna wajen kafirci da rashin imani, Allah ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ce ba zai tauye komai a iko na. Yanzu duk duniya akwai wadda ya isa ya faɗi irin wannan? Ko a gidanka baka isa ka ce da matanka da 'ya'yanka su bi ka ko kar su bi ka duk ɗaya ba ne. Kana bukatan biyayyarsu. Akwai wani gwamnan da ya isa ya ce ko ku yi shi ko kar ku yi shi duka ɗaya? Wato malam, idan ka fahimci waye Allah, wallahi ka huta. Na rantse da Allah ba mai sama hannu a ido. Idan ka jahilci Allah, to bayin Allah ne za su mai da kai bayansu. Inda za ku haɗu akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ya ce ba zai kare ni da komai ba. Inda za ku haɗu akan zuciyar mafi fajircin cikinku, ba zai rage ni da komai. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid. Allah ya ce inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, duka sun tsaya sun haɗu a wata farfajiya guda ɗaya. A wata farfajiya ɗaya duka a taru, a samu wani fili, a share filin, a ce kowa ya zo tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, mutane da aljanu. Fasa'aluni, Allah ce kuma suka tambaye ni, kowa ya roƙe ni. Fa'a'aqaitu kulla insanin mas'alatahu. Allah ya ce kuma kowane mutum na bashi abin da ya roƙa. Ma na ƙasa zalika min ma'in ne. Allah ya ce abin da yake guna ba zai ragu ba, ba zai ƙare ba, ba zai ragu ba. Lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, duka sun tsaya a wani fili guda. A ce duk duniya tun daga halittar farko har zuwa ƙarshe, mutane da aljanu, a share wani fili a tara su. Allah ya ce to kowa ya gaya mun bukatarsa, kuma kowa ya faɗi bukatarsa. Fa a aqaitu kulla insanin mas'alatahu, kuma kowa na bashi abin da ya tambaya. Ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ce ba zai tauye, ba zai rage abin da nake da shi ba, ba zai karar ba, ba zai rage ba.
Allahu akbar.
Tun ran da aka fara halitta har ran da aka gama halitta, a tada kowa, mutane da aljanu. Yanzu duk duniya akwai wanda ya sai tara mu a masallacin nan ya ce kowa ya gaya mishi abin da yake so?
Babu.
Mutum ɗaya ma sai ya karar da duk abin da yake da shi, in ba tsoro ba kuma a gwada. Wani ya tashi ya tsaya ya ce kowa ya gaya mishi abin da yake so, mu mutum uku ma da mu bashi. Hadda Alhaji a saka a ciki kenan. Ba zai yiwu ba, ba zai yi banda Allah akwai wanda ya sai. Babu karatu mafi tsada da za ka gane ka ribata kamar tauhidi. Ka san waye Allah, ka san hakkokin Allah, ka kaɗaita Allah da bauta. Duk wani abu da ba Allah ba, wallahi dodorido ne. Dole sai an shigar mishi kafin ya tsaya akan kafarsa. Duk wani hanya, duk wata dama da ɗan adam zai iya tinkaho da ita, sai da Allah ya mamaye ta ya tabbatar nashi ne, kuma haƙiƙa ya tabbatar nashi ne. To Allah ya ce antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyyu, Allah shi mawadaci ne. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid, Allah mawadaci ne abin yabo. In ya sha, Allah ya ce in ya ga dama, yuzhibukum, duka sai ya kashe ku. Akwai abin da zai faru? Wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo kuma da sabbin halitta. Zai yi ko ba zai yi ba? In ya sha yuzhibukum, idan ya ga dama sai ya tafiyar da ku. Yadda aka yi ruwan dufana a lokaci ɗaya duk ya kashe su. Da ya zo ya kashe Samudawa, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce da suka ƙaryata Annabi Salihu, suka soke raƙumar Allah, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, Allah sai yayi lugude a kansu, ya markaɗa su, ya daidaita azabar akan kowa gaba ɗaya. Allah ya ɗaga su a duniya, kuma ya ce wala ya khafu uqbaha. Allah ya ce bani tsoron me zai biyo baya. Ba abin da zai faru. In za a yi zaɓe, baka ganin jami'an tsaro ta ko ta ina a cikin gari, saboda hukuma tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi bai tsoron me zai biyo baya.
Allah ya saka da alkhairi.
In ya sha, in Allah ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku. Ba ku ba ku. Ya ɗaga al'ummomi da yawa a bayan ƙasa. Adawa cancak aka ɗaga su. Kuma da kansa ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce ka sake ganin wani a cikin su? Ka taɓa jin labari ta wajen China China nan a ce maka akwai sauran biyu ko uku? Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza?
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah ce kana jin duriya duriyar su? Babu. To Allah ce in na ga dama sai in tafiyar da ku duka, in kashe ku, in kau da ku, in zo da sabbi. Allah ce wa ma zalika ala Allah bi aziz, hakan kuma ba mai wahala ba ne a gun Allah. To sai Allah ya ce
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
man tazakka. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukura, wata rai mai laifi Allah ce ba ta iya ɗaukan laifin wata rai a ranar alkiyama. Allah ce kowa shi zai ɗauki kayansa. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda ran da aka nauyaya ta da kayan laifuffukanta za ta yi kira ila himliha, zuwa ga nauyinta, la yuhmal minhu shay'un. Allah ce ba mai ɗauka mata komai, walau kana za qurba, ko da ɗan uwa ne mafi kusanci. Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ce wani ba zai ɗauki laifinsa kuma ya ɗauki laifin wani ba. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha, wadda ta ɗauki kayan laifuffuka suka mata yawa, inda za ta yi roƙo ila himliha, zuwa ga kayanta, wani ya rage mata ko jaka ɗaya a riƙe mata, la yuhmal minhu shay'un. Allah ce ba za a ɗauka mishi komai ba, walau kana za qurba, ko da kuma ɗan uwa na jini ne ya nemi ya taimaka mishi. Kasan yana daga cikin babban abin tsoron lahira shine ba ruwan kowa da kowa. Malam, wannan abun akwai tashin hankali a cikinsa. Ba ruwan kowa da kowa. Ko a Najeriya ne aka ce ba ruwan kowa da kai, wace irin rayuwa za ka yi? To na daga cikin babban abin tsoro da lahira take da shi, wallahi ba ruwan kowa da kowa. Malam, ka dinga zama kana lissafin waɗannan abubuwa. Ba ruwan kowa da kowa. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi.
يوم وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Yawma yafirru almar'u min akhihi. Allah ce ranar da mutum ke gudun ɗan uwansa. Yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da ɗan uwa ke gudun ɗan uwansa. Wa ummihi wa abihi, ranar da zai guji uwarsa ya guji ubansa. Wa sahibatihi wa banihi, ranar da mutum zai guji matarsa ya guji 'ya'yansa. Duk duniya ba wanda ya isa ya tashi ce ta ina mamansa take, ta ina 'ya'yansa suke, ta ina mahaifinsa yake, balle a tambayi mai gida. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a.
اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana ku ji tsoron Allah. Wakhshaw yawman, kuma ku ji tsoron haɗuwa da wani wuni, la yajzi walidun an waladihi, ini ne da mahaifi bayi iya taɓuka ma abin da ya haifa komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka ɗa ba zai iya kullawa ko ya kwance wa mahaifansa komai ba. Inna wa'adallahi haqqun. Allah ce alkawarin Allah gaskiya ne, da ku ga wannan rana. Ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Wakhshaw yawman, ku dinga tsoron alkiyama. Ini ce da la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya amfanar da abin da ya haifa da komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma ɗa bai iya amfanar da mahaifansa da komai. Inna wa'adallahi haqqun. Allah ce wannan ranar za ta zo. To idan za ka buga lissafin a sauƙi ka gane, in dai wata rigima za ta taso a ce uwa da uba da 'ya'ya ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai, don Allah akwai wani wadda zai yi ruwa da kai? In kuma akwai wadda zai yi ruwa da kai, to a cikin wannan tim ɗin kan ne.
Ko uwa, ko uba, ko ɗa, ko ɗan uwa, ko danginka, ko matarka. In dai akwai wadda zai shiga lamarinka, to da Allah ya zo su ya fara korewa, ya ce ba ruwansu da kai, ba ruwanka da su. Akwai wadda zai yi ruwa da kai? Babu. To yana daga cikin abin tsoro da lahira take da shi, wannan kowa ya yi ta kansa, wannan kowa ya yi ta kansa. Shine ma'anan abin da kaji annabawa suna nafsi nafsi, Annabi Adamu na nafsi nafsi. To nafsi nafsi shine kowa ya yi ta kansa, ya yi sabgarsa, na Hawwa'unsa ta yi sabgarta. Annabi Nuhu nafsi nafsi, Annabi Ibrahim ya ce nafsi nafsi, Annabi Musa ya ce nafsi nafsi, Annabi Isa ya ce nafsi nafsi. Nafsi nafsi shine kowa ya ji da kansa. Haka alkiyama take. Wala taziru waziratun wuzira ukura. Allah ce wani bayi ɗaukar laifin wani. Ga kayansa ya ɗau kayanka. Allah ce wa in tada'u muthqalatun, kuma duk ran da aka nauyaya aka ɗora mata kayanta, wallahi ko kayan ofis kasata, Allah ce a bayanka da ka zo da shi a ɗauke da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yahmiluna auzarahum ala zuhurihim. Annabi ya ce kar na gamu da wani da tumaki ko raƙuma ko shanun sata a bayansa suna ihu ranar alkiyama. Zai zo ya samu annabi ya ce ka cece ni. Annabi zai ce na gaya maka duk rikicin da annabi zai shiga cikin ranar kiyama, annabi ya ce bai shiga maganan sata. Annabi ya ce bai shiga maganan sata. In dai kayan mutane ka ɗiba ka mayar musu kawai, ka mayar musu. Man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma. Annabi ya ce yau da ka ji maganan nan, annabi ya ce ka je ku ware, ka je ku ware, amma kar ka ɗauka za ka je ka saci kayan jama'a kuma ni in shiga maka cikin magana.
Na'am.
Shine ma'anar nafsi nafsi. Yafirru al-mar'u min akihi wa ummihi wa abihi, wa da kani ba ruwansu,
Subhanallah.
ba ruwan ɗan uwa da ɗan uwa, ba ruwan uwa da ɗa, ba ruwan uba da ɗa. Malam, ka duba girman alƙiyama yanzu don Allah, rigimar da ta sa ka ga mahaifiyarka ka wuce ka tafi abunka, ƙaramar rigima ce?
Ba karama bace.
To a gunka ma ba ƙarama ba ce. To wanda ya fi girma kuma shine ita ta ganka a rigima ta wuce ta tafi. Mahaifiyarka ta ganka a rigima ta wuce, kai ka san masifar ya wuce masifa. Na rantse da Allah, wannan abin da muke faɗa za ka fara zaman bencin jiransa, zama a benci na jiransa yau ɗin nan ko gobe ko jibi.
Allahu akbar.
Yadda muke karatun nan yanzu haka ana bisna wasu a makabarta. Yanzu haka ana bisna wasu a makabarta.
Allah.
So da kar ka bata lokacinka ka je ka tuna a zan gyara, a zan yi kaza, a wala duk bata lokacinka ne, kuma rashin tunani ne mai kyau. Rashin tunani ne kawai ka gyara, ka gyara, kawai ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara. Ba wadda zai shiga cikin rigimar wani. Ai shine annabi ya ce ya ma'ashar quraishin ishtaru anfusakum la ugni ankum min Allah shay'a. In an je filin alkiyama ya ce fito ku yi ta kanku, ku yi ta kanku. Allah ya ba da labarin irin wannan rigingimu da za ta barke a ranar alkiyama. Ka san ko aikanka aka yi ka sayo sigari, da wadda ya aike ka da kai da aka aika, Allah sai ya kira ku, sai kun yi walle walle. In dai ka haɗa kai da wani kuka saba mishi, to sai kun yi rigima a gaban sa ranar alkiyama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu dalilin da zai saka, tunda ai a duniyan ma ka san ba shi yayi ka ba, to don me zaka mai da'a ka saba ma wanda yayi ka? Ko ubanka ne ya sa ka ka saba ma Allah, Allah bai zai barka ba, shi ma bai zai bar shi. Wa idh yatahajjuna fin nar.
وإذ يتحاجون في إن الله قد حكم بين العباد.
Wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati?
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟
Qalu bala.
قالوا بلى.
Qalu fad'u.
قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa idh yatahajjuna fin nari, Allah ya ce rikici ya barke tsakanin su a cikin wuta. Ana janja, ana cacan baki tsakanin yaran gida da iyayen gida, tsakanin mabiya da jagororinsu. Fakalar du'afa, sai masu rauni ƙanana mabiya za su ce lillazi na stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai manyansu, inna kunna lakum taba. Za su ce yalla a duniya mu ba umarnin ku muke bi. Inna kunna lakum taba, mu fa mabiyan ku. Haka ɗalibi zai gaya wa mugun malami da ya batar da shi. Inna kunna lakum taba'an, a duniya bin ku muka yi, fa hal antum mugununa anna nasiban minan nar, shin yanzu ba za ku wadatar mana da wani yanki na azabar Allah ba? Yanzu yalla ba da ku ce ma Allah ku kuka samu a ɗauke mana azaban amir da shi kan. Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce inna kullum fiha, to ai dukan mu muna cikin wuta. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayinsa. Ai wanda yake waje shi zaka ce ya cire ka. Wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam, Allah ce to dukan su yan wutan da manyan da ƙananan sai su ce li khazanati jahannam, ga mala'ikun da suke gadin wutan, ud'u rabbakum, dan su ce ku roƙa mana Allah, ku roƙa mana Ubangiji, yukaffif anna yawman min al'azab, ya ba mu hutu, ya sassauta mana azaban wuni ɗaya. Abdullahi ɗan Abba zai ce alfarmar da suka roƙa duk shekara 1000 a ba su hutun ini ɗaya, Allah ya ce bai yadda ba. Da wadda ya bi da wadda aka bi. Kasan wani mai gidansa har giya yake kan shi je so ya kawo mishi, wani shi yake ɗebo mishi mata ya kawo mishi. Akan me? Akan me? Ƙalu, sai mala'ikun masu gadin wutan, sai mala'ikun ce musu awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, manzanninku ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba ne? Dama ba a gaya muku wannan abun in kun yi laifin nan zai faru da ku ba ne? Ƙalu bala, su ce an zo an gaya mana. Ƙalu fa da ku, sai su to ku roke shi da kanku. Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal. Allah ya ce ai roƙon su roƙon banza ne. To wata haka aiki ne da a bata, arma aiki da a bata sai an kwanta da ita. Aiki za a bata sai an yi zina da ita. Wannan aikin kuma har abada in za ki shekarar 1000 kina yi, wallahi ba zai rufa miki asiri kuma ba zai hana ki walakanta ba.
Gaskiya ne.
Abinda kika ji tsoron kika karɓi aikin da sai da aka yi zina da ke, wannan abun ko yau ko gobe yana jiran ki, wallahi sai kin dawo cikinsa ko mafi munin cikinsa. To haka ne, wata sai ta ba da kanta saboda tana so a bata aiki, wata sai ta ba da kanta in tana so ta ci course ɗin da lecturer su yake ɗaukanta, ai ya zama course ɗin banza. To haka ne, wani Allah ni'ima zai mishi, ni'ima zai mishi, amma da ni'imar kuma yake cutar da bayin Allah. Yara ne za a ɗauke su aiki, yara ne za a ɗauke su aiki, amma sai an karɓi kuɗi a hannunsu. Ka dubi yadda ƙasar nan yau take, musamman arewacin Najeriya, yanzu akwai buƙatar wadda za a ɗauke shi soja a karɓi wani abu a hannunsa ko ɗan sanda?
Wallahi babu.
Ai ya kamata wadda ya ce zai shiga aikin ma a mishi goma ta arziki.
Haka ne. To mutane ne Allah ya musu ni'ima amma sun walakantar da kansu, sun kaskantar da kansu. Ka karɓi 100,000 ko 200,000 a hannun yaro, me zai maka? Wannan kujera da Allah ya baka bata maka ba?
Allahu akbar.
Wani yana ofis ɗin a zaune, yaran suna jeji, suna can suna aikin, shi kuma yana ofis yana danna kuɗaɗensu. Haka ne. Ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa, ya bar mahaifiyarsa, ya bar mahaifinsa, ya fita a garinsu ya je jeji. Wa'annan allowances ɗinsan wani kuma yana ofis yana dannewa. Haka ne. To duk daren daɗewa da a haɗu a gaban Allah. Kuma wallahi yalla ƙoi, yadda ka ga yau ɗin nan, wallahi haka da ka ganka a gaban Allah ana tambayanka kuɗaɗen bayin Allah da ka danne. To haka ne. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول، يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na mayar da martani masashi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Yaqulu alladhina stud'ifu, waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya za su ce lil ladhina stakbaru, ga manyan, laula antum, za su ce labai in ba dun ko ba lakunna mu'minin, da mun zan mu'mini. Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce anahanu sadadnakum an huda ba da iz ja'akum, yanzu so kuke ku ce wannan fa a gaban Allah ake. Anahanu sadadnakum anil huda ba da iz ja'akum, yanzu so kuke ku ce ma Allah mu ne muka kange ku daga bin shari'a bayan shari'a ta zo muku, bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Da zai zo ya ce wa babansa, baba ka ga abin da ka jawo mana, kai ne kai kaza kai kaza kai kaza. Ubansa ya ce mishi to ba ga dan wane ba, shi da ubansa ya sa shi ya bi ne, kai ma mujrimi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To haka ne. To haka za a yi baran-baran a gaba ga Allah. Duk wanda ka tsaya mishi akan saƙon Allah, ka san wani kuma aikinsa kare azzalumai, kare azzalumai. Doka Allah yi a Qur'ani, wala tujadil anil ladina yaktanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana qawwanan aqima.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah ya ce wala tujadil anil ladina yaktanuna anfusahum. Allah ce kar ka ba da kariya wa maciya amana. To haka wani zai zo shiga gidan rediyo ce tun da ake gwamnoni a jihar mu ba a taɓa gwamna irin gwamnan mu ba, kuma shi ya san ƙarya ne. Zai je maimaita wannan magana. Haka mutanen mu suke. Haisrach idan ɗan adawa ne, duk abin da gwamnati za ta yi na alkhairi sai ya soka. Wadda kuma ke tare da gwamnati, duk barnan da gwamnati ta yi sai ya kare. Wadda kaga yana irin wannan siyasan baya tunanin kwanciyar kabari, baya tunanin kwanciyar kabari. Ba gwamnati ba, gwamna ba, ko ubanka ne ba daidai ba, ba daidai ba. Duk wani haka ne, haka mutanen mu suke. Idan mutum yana tare da gwamnati, duk barnan gwamnatin zai yi ƙoƙari ya fito ya bata kariya. Shi kuma wanda bayi tare da gwamnatin, duk alherin gwamnatin sai ya soki gwamnatin. To duka ɗayan biyun nan wallahi baya lissafin zai yi kwanciyar kabari.
Gaskiya ne.
Wanda yake tunanin kwanciyar kabari, duk kiyayyarka da mutum in yayi daidai daidai ne, duk soyayyarka da mutum in yayi ba daidai ba ba daidai ba. Wala tujadil anil ladina yaktanuna anfusahum. Allah ya ce kar ka ba da kariya ma waɗanda suke ha'intan kayukansu, suke cin amanar al'umma. Inna Allah la yuhibbu man kana kawwanan azima. Don Allah bai son masu cin amana. To nan kuma har lauyoyi akwai su da yawa. Laifi ne, laifi ne, laifi ne, laifi ne. Wani ne rigiman kuɗi ya shiga tsakaninsa da wani, da ya ɗauki lauya, da yake irin local bashin nan ne a gida aka yi, sai ya tambayi wadda ya ɗauke shi, ya ce kana so ka biya ko baka so ka biya? Saboda ya san tunda da shi da shi suka yi, akwai dabarbarun da za a murɗe magana. Barista, ai ba za ka iya murɗe shi a gaban Allah ba. Kana so ka biya ko baka so? Ya ce ina so in biya, amma dai yanzu ba ni da shi. To inda ya ce bayi so ya biya, ya san karance-karancen da zai je ya tsaya ya yi a kotu, tunda abin local arrangement aka yi aka ba da bashin ba bisa ka'idodin shari'a ba, sun sanya da su murɗe magana. Haka ne, suna nan abin da suke buƙata kawai kuɗi. Akwai na Allah waɗanda
الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ku ne kuke ba da kariya wa maciya amana a nan rayuwar duniya. Allah sai ya ce wa man yujadilullaha anhum yawmal qiyama. Allah ya ce to wa zai tsaya musu a cikin ku in zan yi shari'ar ranar alkiyama? Amman yakunu alaihim wakila. Allah ce kowa zai wakilce su a kamo wani barawo na dukiyar al'umma, wani lauya a gaban Allah ce to bari in tsaya maka. Allah ce akwai da zai ha antum haula'i. Allah ce yanzu ku ɗin nan ku ne jadaltum anhum fil hayatid dunya, kuke ba wa maciya amana kariya a rayuwar duniya. Allah sai ya ce wa man yujadilullaha anhum yawmal qiyama, to waye zai iya ba su kariya a gaban Allah ranar alkiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma wa zai wakilce su ya ce yalla ka zauna, ni bari in je gaban Allah in tsaya in yi bayani. Akwai yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Allah ya ce
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Allah ce ranar da yawma ta'ti kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta zo, tujadilu an nafsiha, tana bayani ne, tana ba da kariya ne makanta. Duk yadda kaga mutum ya tsaya a gaban Allah yana bayani, Allah ce kansa yake so ya fitar, ba yana bayani ba ne a madadin mahaifinsa ko mahaifinsa. Duk abin da muke yin nan, wallahi kowa zai je bayanin kayansa da kansa. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai mai laifi ba ta iya ɗaukan nauyin wata rai. Wa in tada'u musqalatun ila himliha, inda wacce aka nauyaya ta da laifuffukanta, aka ɗora mata laifuffukanta, za ta yi roƙo ta yi kira ila himliha, zuwa ga nauyin kayanta da aka ɗora mata, la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauka mata komai ba, walau kana za qurba, kuma koda wadda ta kira ya taimaka ɗin ɗan uwa ne makusanci. Inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus salat. Allah ya ce iyaka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, kana gargaɗin waɗanda suke tsoron Allah ne a zuciya. Kana wa'azi ne, kana gargaɗi ne masu tsoron Allah tsakaninsu da Allah. Wa aqamu salata, wadda suka tsaye da sallah. Wa man tazakka, Allah ce duk wanda ya tsarkaka, duk wanda ka gana gyarawa, a kawo cin hanci ce bai zai karɓa ba, fa inna ma yatazakka li nafsihi, Allah ce kansa yake gyara. Wa man tazakka, duk wanda ka gana tsarkaka, wa man tazakka, wanda kaga yana zama mutumin kirki, wa man tazakka, wanda kaga na gyara halayensa, wa man tazakka, wanda kaga ya lazimci addini, fa inna ma yatazakka li nafsihi, Allah ce wa kansa yake yi wa. Wa ila Allahi al-masir, Allah ce ga Allah makoma ciki. Duk kasuwan nan in mun ci za a koma. Wadda shekara 20 ma da mutuwan zaka je ka same shi, wadda ya shekara 100 ma za ka same shi, wadda ya shekara 1000 ma za ka same shi. Wa ila Allahi al-masir.
Allahu akbar. Saka da alkhairi.
Sai mu kwana a nan.